Wai menene matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne kam? Abubuwa saurin kyaɓe. Bayanin yau daban da ke fitowa a shafuka, bayanin gobe daban. Wanda mun ga wasu bayanai da ke nuna cewar ma ƙungiyar ta Real Madrid, Carlo Ancelotti ya buƙaci a ce faro masa ɗan wasan gaba tare da ɗan wasan baya a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata. Amma mahukunta a ƙungiyar ta Real Madrid ba su bashi wannan abu ba, wanda hakan ya sanya ƙungiyar take fuskantar wannan ƙalubale a daidai wannan lokaci. To, bayani dai na ci gaba da kai kawo. Amma a ni dai nawa ganin, ƙungiyar ta Real Madrid ƙalubale da take fuskanta a halin yanzu shine akwai gajiyan 'yan wasa. 'Yan wasa sun gaji saboda irin wasanni da suka fafata da dama. Kuma ku shakka babu, bayanin Carlo Ancelotti yana buƙatar ɗan wasan gaba da kuma ɗan wasan baya. In har ya buƙaci ɗan wasan tsakiya, ban ga laifinsa ba, dan an fafata wasanni da dama tun daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2023 da muke ciki. Dole ne sai kana sabunta ƙungiya, kuma Real Madrid ba ta yi wannan ba, wanda hakan ya sanya 'yan wasan da suke fuskantar ƙalubale na gajiya, ga kuma gasar cin kofin.